Barakatuh. Jama'ar musulmi, mu ta yau insha Allah tana magana ne kamar sauran hudubobin da suka gabata, magana akan aƙida. Magana akan aƙida ba hurcewa ta kai ba, sai in an bar shirka, kuma ba a barin shirka. Yadda kuka san ba a barin shirka, to haka nan kuma ba a barin magana akan aƙida. Manzo sallallahu alaihi wasallam rayuwar shi gaba ɗai, tun daga zaman shi Makka, shekarun da ya yi a Makka shekara 13, har zaman shi Madina bayan ya yi hijira shekara 10, duk shekarun nan da annabi ya yi na wahayi shekaru ne na kira na aƙida, na karantar da aƙida. Har annabi ya bar duniya bai bar kira akan aƙida ba. Yana kwance cikin rashin lahiyar shi ta mutuwar shi, ya ɗauko mayafi yana azawa ga huskar shi, in ya damu da mayahin ya kware ta ya jaye shi. Yake cewa Allah ya la'ani Yahudu da Nasara, sun riƙi kaburan annabawansu masallatai. Cikin halin rashin lahiyar nan. Don haka aƙida ba abu ne wanda ake taɓawa a bari ba. Ita a tushen al'amari, ita an ra'asul mali, in kasuwanci ne to ita ce ra'asul mal. Saboda haka mu ta yau insha Allahu akan aƙida ne. Abin da yake farkon wajibi akan mutum shine imanin shi ya zama ya inganta, aƙida ta ta inganta. Gakka nemi komi ga mutum in aƙida ta bata gyaru ba. In kan neme shi da sallah, wahala ɗaya za ka bashi. Wanda baka gyara ma aƙida ba kace yayi sallah, wahala ɗaya za ka bashi, don wahalar banza zai yi. In kace yayi azumi, wahala ce za ka bashi. In kace yayi zakka, wahala ce za ka bashi. Duk abin da za ka ce yayi, in dai baka tsaya ka gyara mai aƙida ba, to wallahi wahalar banza ta za ka bashi. Don Allah bai karɓa aiki tare da shirka. Allah ya faɗa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Ayoyi da sun tabbatar da haka. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Makoman mushriki wuta. Innal ladzina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina. Har dindindin. Kafirai da mushrikai. Don haka farkon wajibi akan mutum aƙida shi ta gyaru. Yana da aƙida ta ƙwarai. Daɗa sannan aje a ce a yi maganar sallah, a yi maganar azumi, a yi maganar zakka, bayan aƙida ta zan ingantata. Bayan Allah, imanin bawa ko ba ya inganta sai tare da tsarkake zuciya tai daga ratayuwa ga wani wanda ba Allah ba. Yan uwa musulmi, imanin bawa ba ya inganta sai ya tsarkake zuciya ta daga ratayuwa ga wani Allah. In dai zuciyarka ta ratayu ga wani abu wanda ba Allah ba, ko wani wanda ba Allah ba, to ba magana imani gare ka. In har kana ganin wani na iya maka wani abu wanda ba Allah ba, yana iya jayo ma amfani ko ya ture maka cuta, ba ko Allah na ba, to baka yi imani ba. Imanin ka lalatacce ne, ba ingantacce na ba, baka da imani. Daɗa kowane ne ko ka gani yana iya jawo ma amfani ko ya ture ma cuta, kowane na, ko annabin Allah na ko ba iya kata ba kenan. Annabin Allah in ka ga yana iya jaye ma cuta ko ya kawo maka wani amfani, shi kenan kai baka da imani. Saboda babu mai jaye cuta ko ya kawo amfani in ba Allah ba. Don haka imanin mutum bai inganta sai ya tsarkake zuciya ta yi daga ratayuwa ga duk wani wanda ba Allah ba da duk wani abu da ba Allah ba. Subhanahu wata'ala.
Kuma da miƙa zuciyan nan tashi zuwa ga Allah. Ya mai da ita gawa, ya mai da ita ga Allah. Saki Shehu kama Allah. Saki kowa kama Allah. Saki waliyai kama Allah. Saki rafannai da aljannu ka koma ga Allah. Shi kadai. Yana daga cikin abin da ka ɓata imani girmamawa ƙabora. Girmama ƙabora yana cikin abin da ka ɓata imani. Girmama kabari. Don shi kabari ba a girmama shi, ba a wulaƙanta shi. Shi yasa Annabi ya hana a zauna akan kabari ko a yi tahiya akan shi ko kuma a zuba shara akan shi. Duk wani abin da yake na wulakantawa ba a yi makabari, amma kuma ba a girmama kabari. Da yin itikafi gun kabari, yin itikafi a makabarta, da zama a makabarta, da rataya makabura sutura, a yi makabari zane a lulluɓe shi, kamar yadda aka yi maɗakin Ka'aba na Allah. Kun ga duk duniya, duk duniyar musulmi, babu wani wuri wanda aka shar'anta shari'a ta yadda a yi matufahi in ba Ka'aba ba. Duk masallatan Allah kun ga wanda adda zane, masallacin Annabi bai da zane, kabarin Annabi bai da zane. Babu abin da aka tufatarwa in ba Ka'aba ba, ɗakin Allah na Ka'aba shi kadai. To amma ku kabarin wa, kabari nawa an kai mazane? Kabarin Shehu na da zane ko bai da? Har da rashin mutuncin rubuta ayoyin Qur'ani. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Shi ya rubuci ga kyallen da an ka samu kabarin Shehu, ko ba haka ba ne? To wacce a sa mai zanen? Mu fa kware zanen nan fa za mu yi. Dan Shehu bai buƙata dai. Kuma in mai tsada na mubazzaranci na an kai. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Dan uwan shedan ne almubazzaranci. Yanzu wannan zanen da an kai ma lulluɓe kabarin Shehu, yan gudun hijira mutum nawa abbai da abin da yake lulluɓa, sai mu kware shi mu ba yan gudun hijira kamin mu kai ga buge ɗakin. Ba hashiya akwai ba, buge ɗakin nan da a bisa kabarin Shehu yi za mu yi insha Allah. Ko dai bari tahiya ta yi tahiya, karantarwa muka jira ta kai karantarwa. Lokaci muka jira. Wasu sun ce suna jiran lokaci wanda za su mai da masallacin Lukuwa coci. Lokaci suka jira na su mai da masallacin Lukuwa coci. Tunda wai su Lukuwa suka wanda ya tafi coci ko? To masallacin na Lukuwa coci za a mai da shi. To in ku ba ku mai da masallacin Lukuwa coci ba, mu za mu mai da Lata da Uzza naku, mu mai da su zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lata da Uzza da Manata da kuke da su. Me Lata da Uzza nasu? Akwai kabarin Shehu sun mai da shi Lata. Akwai kabarin Muhammadu Bello a Wurno sun mai da shi Uzza. Akwai kabarin Abdullahi a Gwandu sun mai da shi Manata. Afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra. Kun gane su me suke amfanawa? Ba su ga kansu an matsayin Lata da Uzza da Manata ba, a'a, Su mushrikai su sun ka riƙe su matsayin Lata da Uzza da Manata. Sun kowa ya tabbatar da mutanen kirki ne, salihan mutane, malaman addini, waɗanda muka yi mai zato, kyakkyawan zato cewa suna cikin yan aljanna. Hukunci da ya ba mu yankewa shehu na aljanna, don ba mu da aya, ba mu da hadisi, amma muna kyakkyawan zato cewa shehu yana shina cikin yan aljanna. Haka na Abdullahi da Muhammadu Bello. Kauɗin da ba mu yi mu ce yan aljanna ne, kamar yadda mushriki in zai addu'a, Allah ka ƙara ma shehu karamar barzakh, wacce maka yayi ya mai karamar tukuna? Ka san wanda yake a barzakh din balai ko ga dai ga gani kai ƙarawa haka so yayi mai. Mu ko abin da muka cewa taghammadahu Allahu bi rahmatihi, ce Allah ka lulluɓe shehu da rahamashi. Ya ka abin da muka yi shehu kenan, Allah ka lulluɓe shi da rahamashi. Amma waɗanda suka hurci wuri sun tabbatar da shehu na aljanna, har ma ba ma shi ba, har da wasu mutane 10 waɗanda ya bushara da aljanna. Saboda ƙaryan mushriki, ƙaryar ɗan bid'a, aka ɗauki ƙarya aka liƙa ma shehu, wai yana da asharatul mubasharat bil janna, mutum 10 da an kai mu bishara da aljanna. Suka ƙirƙiro sunayensu da wane da wane da wane. In hiya illa asma'un sammaytumuha ma anzalallahu biha min sultani. Ai ba ku da wata aya ko wani hadisi cewa waɗannan da aka jira ɗan aljanna ne, kuma ba shehu ya ambace su ba, ku kun ƙirƙiro. Shehu kan bai cewa ga wani ɗan aljanna ne in dai ba wanda annabi ya faɗa ba. Allah ya kare shehu daga yin haka nan. Saboda haka waɗannan ratayawa sutura ga kabari bid'a ne, laifi ne, ɓanna ce, ɓanna kuɗi ce, almubazzaranci ne, wanda insha Allah wannan zanin za mu kware, kuma wannan ginin insha Allah in mu in ɗayan mu in jikokinmu sai an roshe shi. Ma'ana ɗakin nan da an kai bisa kabarin shehu, in mu in ɗayan mu in jikokinmu insha Allah sai an rosa shi. Don a mai da kabarin Shehu Usman bin Fodiyo kamar kabarin Usman bin Affan da Umar da Abubakar da Ali bin Abi Talib, haka muka son kabarin shehu ya koma kamar kabarin su. Mun mai da shi ba ko gaba? A? In aka mai da kabarin shehu kamar kabarin sahabban annabi ba, gaba an kai da shi ko aljanna ko baya? Gaba an kai da shi, to sai mun mai da shi gaba. Insha Allah sai mun mai da shi gaba. Daɗa in mu gani in gan mu gani sai an yi insha Allah. Muna fatar Allah ya sa mu gani. Da za a ce wannan ɗakin da a bisa kabarin shehu kai ai an roshe shi. An yi kusa fa. Tunda muna ganin masu son addini suna kusowa, suna gusowa. Ƙila ma waɗanga ɗin ne da an riƙe yanzu, ko ku waɗanda za su kama gobe. Ƙila suna waɗanda aka yi ta mutsutsula gasu kai gasu kai gasu kai, to Allah ya kai. Allah sa gasu ba mara ɗakunya. In lokaci bai yi ba kuma sun ka hurce, ƙila na biyu ya zo ko na uku, kaga zuwa shekara irin 16 ko 20 da wani abu, ƙila Allah ya kawo wani wanda ya sha ruwan sunna, ya sha ruwan aƙida, ya ƙoshi. Kawai umarni ɗaya zai ba 'yan sanda, ku zagaye hubbari kan wanda ya shiga ciki. Hubbari gidan ni za ka bi da hubbari, babu Allah garin ku, buƙatar gare ni, to baka da Allah. Hubbari Allah yake can garin ku ba Allah. Ka mai da su a kwada musu cewa ko ina akwai Allah, ba sai ka taho ga kabarin shehu ka roki buƙata ba. Kuma zuwa wurin kabarin shehu ka roki buƙata shirka ne.
Kun san akwai mushrikan da suka zo kabarin Shehu sun ka roki Allah ya ba su mulki, kuma Allah bai ba su ba. Ina ganin an yi ko ba yi ba? Lalle Allah shi ya Allah. To ginin masallaci akan kabari kawai, a zo ɗaya a gina masallaci kan kabari. Ba kun san ana ginawa ba? To gina masallaci akan kabari abu ne da an hana duk ittifaqin malaman sunna, duk malaman addini, salafan wa khalafan, duk malaman addini sun yarda da cewa laihi na gina masallaci akan kabari. Sunna annabi kuma ta karantar da haka. To in gina masallaci ɗaya akan kabari ya zan laihi, to me za ka ce ga zama cikin wannan masallacin ana itikafi, a mai da shi kamar ɗakin Allah mai arama, kamar Ka'aba? Kai wajen sashen mushrikai masu bautar gumaka, itikafi a masallacin da aka gina akan kabarin waliyi suna ganin ya ma hi zama abin so bisa ga itikafi ga masallacin Allah na Makka mai alfarma. Haka suke gani. Da kayi itikafi a masallacin Ka'aba, a masallaci mai alfarma na Allah, to gwamma kai itikafi cikin masallacin da an ka gina bisa ga kabarin wani wali. Babu mamaki, dama Allah ya haɗe irinsu. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Suna son su kamar son Allah. Sun riƙi andad, kiyoshi, waɗanda sun karke su matsayin Allah, darajar su daidai da Allah, niddu daidai suke da Allah. Suna son su kamar son Allah. Yadda ake son Allah haka suke son su. Su wanda suka son Allah haka suka son su. Amma kuma su kan mu'minai sun yi su tsananin son Allah bisa ga son da suka yi magumaka. Yadda ya kamata su so Allah haka suka son gumaka. So na ƙarshe. Amma su kan mu'minai su adda son Allah na gaskiya, wanda son da suka yi ma Allah ya fi son da su mushrikai kai ma gumakansu. Saboda shi mushriki son da ya kai mawali, in bala'i bai kai bala'i ba ne, in musiba ta kai musiba, mancewa ya kai da waliyin sai ya dawo ga Allah. Amma shi mumini fa, cikin kowane hali Allah ya kirke da shi, cikin tsanani, cikin sauƙi, cikin lafiya, cikin rashin lafiya, duk Allah ya kirke da shi. Kai alfarmat masallacin da an ka gina akan kabari a wajen mabauta kabura, to ta hi girma bisa ga alfarmar ɗakunan Allah waɗanda Allah ya yi izini a ɗaukaka su a ambaci sunan Allah a cikinsu, ɗakunan Allah. Bayan Allah, daga cikin mutane akwai wanda yake itiƙadin cewa ziyarar, wato wuraren ziyara waɗanda sun fi hajjin ɗakin Allah mai alfarma. Ziyarar wuraren ƙabura ya fi lada, ya fi daraja, ya fi ɗaukaka bisa ga ziyarar ɗakin Allah mai alfarma zuwa aikin hajji. Ya fi zuwa aikin hajji. Tani kai da, in za ana aikin hajji sai an yi yawo, an tahi Wurno, an tahi Hubbare, an tahi Gwandu, an tahi Kware, an tahi ina. Sai an gama waɗannan yawace-wace sannan kamin lokacin tahi hajji. Da haka nan suke yi. Ka gama ziyara? A ban gama ba, to akwai saura kenan. Sannan ya tahi hajji. Hamma abin da yake cewa ziyarar abin da suke ambatonta alhajjul akbar. Haka suke ce ma ziyara. Ziyarar kabura ita alhajjul akbar. Kamar shekaran jiya, kabarin Shehu da ke Ɗagel, hubbaren Shehu, ko hubbaren Fodiyo baban Shehu. Saboda shi Shehu yana nan hubbarin Sokoto ko? To hubbarin baban Shehu shi a Fodiyo da innar Shehu Suna can ɗagel. Radda duk wata ya kai watan Sha'aban 27, shekaran jiya. Wata yana 27. Ran Talata. In kun ga ba ran Talata ba, ina ganin ran Lahadi ne ko ran Asabar. Radda watan Sha'aban yake 27. Ran Lahadi. Ran nan fa hubbarin Fodiyo ran nan kamar kasuwa ta zama. Kamar kasuwa. Ban sai da shaidan ya samu sa'a su bai ya gwada musu cewa ran nan aka ziyara, wai ran nan Shehu yake tashi ya masu buƙata gare shi su ji kiransu. Wai ran nan ake tar da Shehu Fodiyo. Kun san Fodiyon ma sun ce tare da maciji an kaye shi. Wai uwar Fodiyo ta haihe su biyu, guda maciji na yana nan cikin dutsen Gwaggon Bilo, har yanzu yana nan shi. To amma me yasa shi Fodiyo ya saurin mutuwa? Ya bar maciji. To shi macijin ba mutuwa zai ba kenan. In dai shekara 200 da wani abu maciji na nan. Amma shi abokin shi tawayan shi ya mutu. Haka mushrikai suke cewa. Daga cikin mutane akwai waɗanda ke ganin tafiya zuwa ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi bisa ga zuwa hajji ɗakin Allah mai alfarma. Su ma abin da sun ka ɗauki zuwa hajji shine zuwa Madina. Da wani hadisi na ƙarya da suke da shi, man hajja falam yazurni faqad jafani. Kwaikwai ya hajji bai ziyarce ni ba, ya min jafa'i. Kace maƙaryata. Annabi aka kirkira mu wanga hadisi na ƙarya. Saboda haka har suka ganin duk wanda ya aikin hajji bai tafi ziyarar Annabi ba, bai tafi Madina ba, kamar babu aikin hajji ce. Kamar ni na taɓa zuwa umra. Kwambacalan malaman da aka tafi da su sun ka bar ɗakin Allah na Makka sun kai Madina. To yaushe wanda an Makka in ka yi sallah daidai da sallah 100,000 ka koma Madina ka zauna, wanda sallah a masallacin Annabi daidai yake da sallah 1000 a masallacin da ba na Annabi ba. Amma sallah masallacin Makka daidai da 100,000. Suka ce a tayin Madina, ni ce a'a, ni kan na shigo itikafi masallacin Makka ban hida. Itikafi kwana 10 na ƙarshe muka yi itikafin su, alhamdulillah. Kun san abin da aka yada har labari ya kawo. Ah, Doko ya ce bai zuwa ziyarar Annabi ƙasan banza. Kasan shi mushriki sai ya ƙari. Wai bai zuwa ziyarar ƙasan banza, wai ni nace Annabi ƙasan banza na. Ko malamai na faɗin da an ka dai suka yaɗa wannan ƙaryar. Amma mu har muka zo muka dawo ba wanda ya ce min ƙala cikin su. Balle ya ji hujjata. Ko da yake ransu ni ɓata musu rai. Saboda lokacin raƙumin Shi'a ne. Kun san shekarar shi ta farko ba mu yi faɗa ba. Tun da mu ne mun kai tsaye an ka zaɓe shi. Mu muka sa maza da mata kowa ya hito ya zaɓe shi, don ya ce muna don Allah ya kan neman muƙamin zai taimaka ma Allah, taimaka ma addini. Muka shekara farko lahiya lau da shi. Shekara ta biyu muka samu matsala. Shekara 7 duk na faɗa da shi na. Shi yasa malamai ba su iya faɗa ba. Mu muka iya faɗa. Mu muka iya adawa. Malamai ku aje adawa tunda ba ku iya ta ba, ko kuma ba ku da ƙarfin yin da. Wallahi in ɗauki adawa da kai ba shugaba ba gwamna ba ko shugaban ƙasa ka zama ko shugaban majalisar ɗinkin duniya ka zama, adawan nan tana nan. In dai ta addini da. Wa ba da bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda.
Faɗa da kurma ne. In ana faɗa da kurma shi sun sadda an ka haɗu, to faɗa ya koma ɗanyi. Ba ƙarewa ya kai ba. To mu faɗan mu bai ƙarewa. In kai yadda mun ka fara faɗa da kai akan aƙida, to dindindin na sai ka dawo ka gyara. In ko wata tsiya ka zama, shikenan, muna nan dai. Sai da ka gyara. Komi an ka baka ko. Abinda ɗai ban cewa don ga in hurce wuri. In ce mara burki ko aljanna ga Allah ya haɗa ni da shi, nan ɗai abban cewa haka nan. Kamar wani ɗalibi na ya ce ma Bafarawa, ya ce ko aljanna in za a sa Bafara aljanna ya so a kai shi wuta. To can ɗai abban kai. In ka an ka sa mara burki aljanna, to Allah ya sa mutane. In har an sa shi. An gane ko? In har an sa shi aljanna, to ban cewa ga Allah ya sa ni aljanna don ya sa mara burki. To amma in dai faɗa na yana nan tsakaninmu da shi, mara burki mun kama faɗa kenan da kai. Sai mun ga ka kama ƙasa tukuna. Sai ka kama ƙasa. Don yanzu bai yi da kama ƙasa ba. Sai an yi zaɓen sanata ɗin nan ya faɗi. Allah, roƙon da muka yi, Allah ko salatif ga ka bashi bale sanata. Allah ko salatif bale sanata. Allah ko salatif bale sanata. Allah ga ka bashi. Duk mukamin da ya nema, Allah ga ka bashi. Allah, duk wata buƙata da aka gare shi, Allah ka sa ga ya ci nasara a kanta. Allah, duk abin da ya nema, Allah ka sa ya ƙare cikin hasara, cikin wahala. Wallahi in kai wasa haka, Allah ba wasa ya kai ba. In Allah bai biyan buƙata, bai kyau a roƙe shi. Jahilce maka yawa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni in karɓa muku. Har ka yadda a rinƙa yi maka addu'a don ɗai kana wawa. Haka ga ba a komi. Yanzu ka yadda tana aiki. Yanzu ka yadda talakawan nan da ka zalunta, yanzu ka yadda da addu'a suna da aiki, tana aiki kamar yadda annabi ya ce? Yanzu ka gaskanta magana annabi ko ba gaskanta ba? Kamar yadda annabi ya ce ma mutanen Kalibu Badarin, mushrikan Badar da aka kashe, ya ce yanzu kuna son kuka gane abin da nake faɗa muku. Kun samu abin da Allah ya muku alƙawali gaskiya ne? Umar ya ce kana magana da waɗanda an matattu. Ya ce yanzu ga sun hika ji bisa gare abin da nika faɗi bisa gare ka. Wani bai gaskanta magana sai ta zan akan shi. Yanzu magana da annabi yayi, ittaqi da'watul mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Wani fa gani yake gama almarada, sai ya zalunci hankali ne kwance, ya ci amanan marayi hankali ne kwance. Marayi, kana iya cewa wacce amanan marayi, sai in ce mara burki. Mutum nawa ne sun ka bar aiki shekara 7 da sun ka hurce, har yanzu bai biya su haƙƙinsu ba, har uwayen sun mutu, yanzu marayi annan suna jira, amma kuma an kibiya. Ya ci amanan marayi ko bai ci ba? Ara'aita allazi yukazzibu bid-din fa zalika allazi yad'u al-yatima. Tun kuɗi marayi ga haƙƙin shi. Waɗanne marayi? Ina waɗanda aka ƙone ‘yan uwansu a cikin mota, waɗanda ɓarayi sun haƙo ne, suna da haƙƙi akan shi ko ba su da? To ba haƙƙin da aka gare su a dukiyar gwamnati ba. Kun sani, maimaita a ɗaita nake, duk kun sani. Wasu gwamnonin da adda imani cikin zukatansu, wasu gwamnonin da adda tausai da rahama cikin zukatansu, su suka taɗo kuɗi miliyan 50 suka ce a ba su, amma mara burki danne su yayi. Har yau ba a ji wanda ya ba ko ya biyar ba. Ya ci amanar marayi ko bai ci ba? Aka zo ga 'yan kasuwa na an kamar da su almajirai. Wani daga gobarar na ya kare.
A gyara kasuwa, a bashi shago na ya ci gaba da neman abin da ya ci. A'a, an kiya ba a yi ba a baka kuma ka gyara kuma ba a gyarawa. Don duk abin da za ka yi kai ka mutu, ina ruwa ne? ‘Yan kasuwa su tai su mutu, ina ruwa ne? Manoma aka hana su noma, ‘yan kasuwa aka hana kasuwancin. Duk hanyoyin da ake bi talaka ya samu abinci an lalata hanyoyin. Kashin mutane aka yi ba ruwa ne, kashi aka yi ba ruwan shi. Kowa za a kashe a kashe, ina ruwa ne? Ba di yana da security a gida ne ba, tunda ya san ba a kawowa gare shi, shikenan duk mai ta ya tafi. To addu'ar da annabi yayi, maganar da annabi yayi, ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Shin duk waɗanga da muka faɗa suna addu'a ko ba su yi? ‘Yan kasuwa suna addu'a an zalunce su ko ba su yi? Masu garuruwa a ƙauyuka waɗanda an ka tasowa an ka raba su da garuruwansu suna addu'a ko ba su yi? Waɗanda sun ka bar aiki, ‘ya'yansu suna na har uwayen sun mutu sun bar su marayi ba a biya su haƙƙinsu, suna addu'a ko ba su yi? An zalunce su ko ba a zalunce su ba? Ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Har yau bai gane wannan ba sai yanzu. Yanzu kan ka gane ko? Yanzu ka gane magana annabi gaskiya ce ko ba gane ba har yanzu? Ko har yau ba gane ba? Ko sai an zo sanata ka haɗu sannan kaka yi da ganewa? Ka shirya, insha Allah mu mun shirya sai ka kai ƙasa. Mun shirya, mun roƙi Allah, kuma muna nan muna yi da ran har ranar zaɓe. Addu'a muka yi ga Allah, Allah mara burki kai ƙasa da shi. Addu'an mu kenan, bale ba ga azumi, alhamdulillah, lokacin azumi wallahi ba ma ba mai za mu rinka sakan maka na addu'o'i cikin dare in mun ka tashi kai za mu rinka bangwada ma addu'a. A yi azumi, a sha ruwa. Annabi ya ambaci addu'o'i guda uku da ba a rajin su. Cikinsu akwai addu'a mai azumi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga lokacin sakan maka makamai ne. Allah ya kare ka lokaci guda, komul Allah zai kare ka. Yanzu alhamdulillah, da mu da waɗanda a tare da shi yanzu kowa addu'a ya kai mai, kowa baka addu'a ya kai. Mu mu yi su su yi, yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Mu mu yi su su yi, saboda ya zan kangararre, bai jin magana, bai jin nasiha, bai jin shawara, bai da kowa tare da shi waɗanda an mutanen kirki. Saboda haka Allah zai ƙyale wannan? Allah ba zai ƙyale shi ba. Wannan murna da muke yi, insha Allahu, a kan mi ne muke wannan murna? A kan mi muka murna? Abu biyu ne. Akwai haɗuwan mara burki, ita a gaba, da cin nasarar abokin kokowa shi. Amma wadda mun kai murna da ita, faɗuwar mara burki. Don yau ko biri za a ba, mun fi so biri ya yi nasara a kan shi. Kun san biri? Me an ga sani ga biri? Ɓanna. To biri bai hi biri ɓanna ba. To yau ko da biri an ka tsaisuwa ɗan takara aka ce ga mara burki, wallahi mun yi son birin nan ya kai bisa ga mara burki. Mun yi son biri bisa gare shi. Saboda haka murnan mu ta hi ƙarfi ga faɗuwar shi. Kuma sunna ce in an ka kare maƙiyi ka yi murna, ka ji daɗi, ka gode ma Allah in aka kare mushrikai. Shi yasa duk sanda aka kawo kissa ta mutanen da sun kai faɗa da annaba, suka yi faɗa da Allah, a ƙarshen kissan nan za ce alhamdulillah.
Godiya ta tabbata ga Allah akan wannan aiki. Saboda haka muna gode ma Allah da ya kare muna kangararre mara tausai, mara son mutane, mai zuciya irin ta Yahudu. Muna gode ma Allah da ya kare muna shi. Amma murna ta nasara wadda Ahmad Ali ya yi, ita murnar ba mu hara ta ba tukuna, sai zuwa shekara 2 in mun ga tahiyar shi. Ba mu fatar dai a samu matsala, amma murnar mu bata fara ba sai shekara 2 in mun ga tahiyar, sannan mu fara murna. Amma murnar faɗuwar mara burki ita kan tun da ya faɗi mun ka fara murna, kuma har yanzu muna nan muna yi. Kuma insha Allah murnar nan abinda muke fata, Allah ya sa zaɓen da muka yi ba zaɓen tumun dare na ba. Allah ya sa haka na, kuma muna fatar haka. Allah ya sa a ce gwamma da aka yi. Abin da sa ni ce muku, akwai alƙawulla da ya yi guda 9. Cikin alƙawullan nan ya ce kuma addini a gaba insha Allah. Ko ba haka ba? To kun san mu in an yi ma addini mu an yi muna. Mu yi ma addini shine yi muna. Gakka yi muna komi, yi ma addini. Da kayi ma addini ka gama da mu. To akwai abin da aka gaba ga musulmi wa addini. Waɗanda suke wannan ba su san me an makasudin ziyara ba. Shi yasa inda sun sani da shirka ta guje. Saboda abin da an makasudin ziyara shine bauta ma Allah shi kadai, da yin addu'a ga waɗanda an ma'abuta kaburan waɗanda an musulmi. Shi an makasudin ziyara, a bauta ma Allah shi kadai, a tuna da lahira, a tuna da mutuwa, sannan a yi ma mamaci addu'a in musulmi ne. In ba musulmi ba ne kuma ka samu fa'idar tunawa da mutuwa. In ka ziyarci kabarin Kilafatu, ka yi sunna, ka samu ladar sunna don za ta tunatar da kai mutuwa. Amma mi abbanmancin shi to da ziyarar shehu? In ka zo ziyarar shehu, shehu musulmi na sai kai mai addu'a. Amma shi Kilafatu ba kai mai addu'a. Kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur fazuruha fa innaha tuzakkiru al-akhirah. Na hana ku ziyarar kabura, amma yanzu ku yi saboda tuna tunatar da ku lahira. Ashe me an makasudin ziyara babba? Tunawa da mutuwa. In ka zo ziyarar kabarin Kilafatu kana tunawa da mutuwa ko baka tuna? Baka tunawa da cewa da yana raye amma kuma yanzu ya mutu? Kai ma kana raye kuma nan gaba mutuwa za ka yi. To babban amfanin ziyara kenan ai. Babban makasudin ziyara kenan. Ya aje shi ai mai sallah. To ziyarar kabarin shi kamar haka na yake, addu'a ce za ka yi mishi. Kai ka tuna da mutuwa kamar da kai ma wannan mamacin sallah. Yana raye ya mutu, ka zo kai mai sallah, ka ɗauke shi a kai kabari. Shi ma wannan da a cikin kabari ka zo ziyarar shi, ka tuna da cewa da yana raye kamar da kake raye, yanzu kuma ya mutu, kai ma mutuwa za ka yi. Sannan ka yi mishi addu'a in musulmi na. In ba musulmi na ba sai kai sauri kawai ka taya ka. Kun san lokacin da aka ce ana iya ziyarar kabarin kahiri, mushrikai sun yi ta gunguni. Sun san ba san addini ba. Sun yi ta gunguni, sun yi ta gunguni, kuma gunguni na banza na. Don ba a iya huskantar mu a ce miya dalilin mu. Har yau ba a iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi izini ya yi ma uwar shi addu'a, ya roƙa mata gafara, Allah ya hana shi. Allah bai yarda ba. Yan neme shi izini to ya taya zarci kabarinta, Allah ya mai izini. Misa annabi ya hana ya mata addu'a, kuma misa annabi ya yadda ya ziyarci kabarinta. Don haka kenan ko wanda ba a yi ma addu'a ana iya ziyarar kabarin shi. Illa dai ba za ka yi mai addu'a ba, za ka ziyarci kabarin shi in kana so.
Amma babban abu wanda ya wannan girma, zuwa ga makabarta don ka yi addu'a ka kai garawa. Masu kai garawa ga makabarta, ga kabarin Shehu, suna kai garawa ko ba su kai? Suna kai gero, suna kai turamen atamfa, suna kai turare, suna kai mi, duk ga kabarin Shehu ana kai. Akwai sadana suna nan, kamar sadana ɗin gana ainihin Lata da Uzza, waɗanda suke zama a Lata da Uzza suna nan kamar yadda suke zama na haka suka zama ga kabarin Shehu, suna jira a kai musu garawa. Wani har cewa aka yi wali na bai cin komai in ba garawa ba, wai garawa yake ci, hacin shirka. Ba Shehu ya ce kai garawa ga kabarin shirka na ba? Ba Shehu ya faɗi ba? Ai Shehu ya faɗi kai garawa ga kabari shirka ne. Masu riyawa suna musulmi ne, suna aikata ayyukan musulunci, amma tare da haka suna kai garawa ga kabari. Shehu Usman ya ce mushrikai ne, kafirai ne, hukunci hukuncin musulunci ba su gudana kan. Ka karanta Nurul Albabi ka gani. To sannan abu na biyu koko na ƙarshe da nake so in gaya mutane, mu mun yi siyasa, amma siyasa ta addini ta mun kai. Addini ya kira mu zuwa ga siyasa. Ila an gane, ila an gane. Saboda haka ba mun yi don neman wani abu na duniya ba. Saboda haka ƴan uwana Ahlus sunna, gakku rinka cewa mallan ka roƙa mana kaza, mallan ka roƙa mana kaza. Ban roƙon komi wurin kowa, kuma gakku azamin buƙatar cewa in roƙi kaza wurin wani. Ba don haka na yi ba, na yi don Allah ya kare kangararre da ya yi faɗa da mu, kuma Allah ya kare. Don haka mu buƙatar mu ga siyasa ta riga ta biya. Duk abin da aka yi wannan ya biyo baya ne kawai, amma mu don addini muka yi. Mun yi don addini. Saboda haka ina kira gare ku, gakku rinka ganin wata kujera ku ce mallan ka roƙan mana ita wurin Magatakarda, ka roƙan mana ita wurin Ahmad Ali. Ban roƙon kujera komi ga kowa, ba na yi gan ma ka ce in. Amma abin da muka yi don shi, to shi Allah ya sani, kuma an yi nasara, alhamdulillah. Mu iyakan nasarar mu maƙiyin Allah ya kare, iyakan nasarar mu kenan, kuma ai ta buƙatar mu kuma ta biya. In ka ɗauka don wani abin duniya kai ka yi aikin banza. Ina fatar an ji wannan. Ga wani ta so ya ce min mallan ga kaza, ka roƙa mana kaza, ban yi. Ko ka roƙa, ka ce in roƙa maka, ban roƙawa. Don ba don wannan muka yi ba, don addini muka yi. Wanga masallacin kun sani waye shi? Muna can ga rana ga hanya muna sallah, mun yi faɗa da Bafarawa kacat-kacat, kare shiri biri jini, har ya kai yana neman shiri da mu lokacin. Sai gashi Allah ya samu ka samu canji. Magatakarda ba mu roƙe shi ba, don dama alƙawalinmu da shi gai ya taɓa addini, shi ɗaya alƙawalin da muka yi da shi. Za mu goya ma baya ka taɓa addini, don mun yi faɗa da Bafara akan addini. In za mu goya ma baya ka taɓa addinin mu, duk abin da mun kai na addini na ga ka sa bakinka, ga ka taɓa mu. Alƙawalin da ya muna kenan, kuma ya cika mana ko bai cika ba? To gina masallaci ba mu neme shi ba, kuma ba mu yi alƙawali da shi zai gina masallaci ba. Da kai ne ya ga muna sallah ga rana ga hanya, ana ce masallacin masallacin leda, saboda ana sa leda ana inuwa da ita a yi sallah. Ya zo ya ce a nemi wuraren ga asayi. Akwai gidaje ginannu, akwai hilaye. Dillallai waɗanga masu sai da gidaje su muka samu sun kai musu kuɗi tsakanin gidaje da hilaye miliyan 18.
Aka kawo hannuna, ni ba kowa kuɗin shi da hannun shi. Muka biya kowa. Ba wai amsa an kai ba. A zuwa isko hilinka a ce an amsa, ai hilaye na gwamnati na. To ba haka na an kai ba. Kuɗin kasuwa an kai masu. Dillallai na gidaje da na hilaye su sun kai musu kuɗi, kuma da an ka faɗa mashi haka ya biya miliyan 18. Sannan miliyan na kuɗi ba. Ba irin yanzu na ba da ko ɗan turin baro yana iya samun miliyan. Sannan miliyan siraɗi ce sannan. Miliyan. Ya kawo miliyan 18 ya ba su. Aka biya. Kaga wanga bai cikin abin da ya yi muna alƙawali, don mu alƙawalinmu da shi ga ya taɓa mu ga addini, shi kenan. Wanga gyara na yayi. Kun san ana kashi sai a gyara ko? To yin masallacin ga gyara na bisa ga abin da muka yi da shi. Kuma ba wanda ya roƙe shi. Ganin dama shi. Kuma sannan aka zo aka gina masallacin. Bayan waɗancan kuɗin na biyan hilayen da gidajen. Saboda wannan, ni abin da nika so in gaya muku, ban taɓa neman wata buƙata ga wani gwamna ba, buƙata ba, ban taɓa nema ba. Ina kan dago ne gare ku don ga ku rinka zuwa kuna ce min in wa wane kaza, in wa wane magana kaza, in wa wane magana kaza. Ku ɗauke min wannan lalura don Allah ga ku azami. Amma wanda ya yi ra'in kan shi da ganin damar shi, wannan sai mu ce alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi. Wasu suna maganganu, ai amfanin kaza, ai maka kaza. A'a, mu ba shine gare mu ba. Amfanin tahiya shine a rima addini musulunci aiki, shine kawai mu gaban mu. Yanzu kun ga wanga da Allah ya kada muna, ba makaranta ba masallaci, sai dai filayin over. Ita an makaranta shi, ita an masallatan shi, filayin over. Kuma inda ba ta ko da wani amfani. Don wani gogoriyo, wani gomatsoniya akwai, wani gosulo akwai a rijiya, ran da abin na rijiya. Ina wani gosulo yake wanda ka buƙata fly over ran daidai a gani ko? Babu, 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 babu wata buƙata ga yanta illa ɓanna kuɗinmu ne. Yanzu waɗannan kuɗin inda ma'aikata ya jiyar da su daɗi da wannan kuɗin, da ba su ƙaru ba, da aiki bai ci gaba ba. To ina aikin gwamnati ka hana ma? Har yanzu fa akwai waɗanda ba a biya su albashin watan 2 ba. Kuma ga watan 3 yana batun ƙarewa. Ya nemi cin gaba? Mutumin da ya hana ma'aikaci kuɗi ya nemi ya aiki. Kashe gwamnati kenan. An kashe. Saboda haka muna roƙon Allah. Muna kuma gode ma Allah akan kare waɗannan mutawallan guda biyu, mutawallan Sokoto da mutawallan Zamfara. Muna gode ma Allah da ya kare su. Tahiyar su guda. Wanga ɗan PDP, wanga ɗan APC. Kun san mu ba fati gare mu ba. Mutum a gare mu. Mutum muke dubi. Ai, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah. Kaga Allah yanzu ya karantar da mutane, ya fahimtar da su ba muku ya yi ma addini ku bashi. Wanda ya ƙi addini ya ƙi ku, komi yake ku kayar da shi. Ku kasai. Ba APC yake ba, ko fatin Abubakar Siddiq yake, in bai yi muku aiki ba, ku kayar da shi. Ba ganin Zamfara sun ci gaba. Zamfara aka zo zaɓen shugaban ƙasa suka lema ma Tinubu ƙuri'a mai yawa. Amma aka zo zaɓen gwamna, saboda gwamnan su ɗan banza ne, su suka kayar da shi.
Sun ci ni goro. Wallahi sun kyautata. Ba su bi rugugo fati ba. Sama zaɓen shugaban ƙasa APC, ƙasa zaɓen gwamna PDP. Don wannan ya isa zan darasi kenan, gakkawa laƙe ga fati, ka bi ƙura fati ka ce cin nasara haka. Mutane sun waye yanzu, in ba ka yi ma jama'a komi ba, ba a kula da fatin da kake, sai a kayar da kai. Ka sheka. Sannan addinin ga shi a gaba gare mu, shi a babba. Don haka mun yi farin ciki da faɗuwar waɗannan azzaluman da ɗan 80 ya kama ƙasa, da mutawalli guda biyu sun kama ƙasa. Sun ce alhamdulillah. Kiyoshinsu su kuma sun yi nasara. Allah sa nasarar nan ta amfani talakawan waɗannan jihohin. Allah sa su tahi tsaye su yi faɗa da ta'addancin da aka yi. Don mu yanzu babu abin da muka so a sa gaba kamar faɗa da ta'addanci. Mutane su samu aminci, su samu tsaro. Duk abin da kai ma mutane in babu tsaro aikin banza na. In ma arziki gare ka, ina za ka cin arzikin ba zama lafiya? Mi Annabi Ibrahimu alaihi salamu ya fara roƙon ma Makka? Mi ya roƙa mata? Baladan aminan warzuq ahlahu min samarat. Ai aminci ya fara roƙo sannan ya roƙi arziki ko? Ina amfani arziki babu aminci? In babu tsaro arziki bai da amfani. Kuɗin ka zai zama banza, ba ka da inda za ka zauna ka ci kuɗin. Wahala ɗaya za ka yi. Ka zauna nan ka tashi nan, kullum ganin haka hari za a kai maka. Amma in ka saman matalaka tsaro, bari ya saman maka ne abinci. Muna da ƙasar noma wadda in an saman muna tsaro muna ciyar da kanmu har mu ciyar da wata ƙasa. Najeriya tana da ƙasar noma, tana ciyar da kanta ta ciyar da wata ƙasa ma. Amma a saman muna tsaro, a saman muna tsaro, kuma gwamnati ta rinka tallafa ma aikin noma. Wajibi ne wannan. Saboda haka 'yan uwa musulmi, yanzu dai kun ga inda an haka, kun ga gabar da ake bisa gare ta. Gaba ta ƙarshe ta rage mu nan gare mu Sokoto. Wacce gaba ce? A mara burki ya sha ƙasa, amma ya kai gala-gala bai ga shugaban ƙasar da ya nema. Kun san wai har da hauka wai takarar shugaban ƙasa zai. Kun san da to in dai ba shugaban ƙasan ka da garu wanda zai shugaban ƙasa wai dan ɗaya mai da mutane mahaukata. Shugaban ƙasa. Kun san irin addu'ar da Malam Jafar ya yi ma ɗan tamane. Allah ji kan Malam Jafar ya ce Allah ka jarabe shi da son mulkin ga kuma hana mai. To kun ga wannan addu'a, mu ma muna addu'a Allah ka sa ma mara burki kwaɗai na samun shugabancin ƙasar ga kuma Allah ka hana mai. Allah ka sa mai buƙatar zama shugaban ƙasa kuma Allah ka hana mishi. Allah sanatan ma Allah ka kayar da shi. Allah ka darkake mana shi. Duk da yake shi wanda a abokin kokowa shi dama dama ɗaya shi. Duk da haka dai za mu yi ta addu'a Allah sa ya kare shi. Karewar shi ita ce muka buƙata. Duk da yake shi ma dambon ba amfani gare shi ba cikakke. Sai da amfani cikakke. Sai da cikakken amfani. To amma tun da yana kokowa da wanda ya hishi lalacewa, sai mu roki Allah ya bashi nasara akan lalataccen. Don haka muna addu'a cewa Allah ka ba Dambuwa nasara akan mara burki. Kuma Allah ka sa shi ya gyara. In ya gyara, alhamdulillah. Kuma ya sani in bai gyara ba, in nan gaba an ka yi tahiya an ka koma tagawa ba a ga ya gyara komi ba, to cewa za mu yi a kashe shi.
Mu zan ba da umarni a kada shi. Kowa ya kada shi. Amma yanzu muna addu'a Allah ya sa ka yi nasara akan mara burki. Kuma Allah ya taimaka maka baka ikon gyarawa. Ka san inda kake da kurakurai, Allah ya sa ka gyara. Ga mutane su rinka rabewa ƙarƙashin ƙuran magatakarda, kowa ƙarƙashin ƙuran magatakarda bai iya barkata komi. Kowa ƙarƙashin kujerar shi, kowa ƙarƙashin ƙurar shi. To wallahi ku yi aiki. Ku yi ma jama'a aiki. Ƙuran magatakarda in ta yi aiki yanzu ana kai lokacin da ba ta aiki. In an gane mutumin banza kake, sai a kashe ka. Saboda haka ku shiga taitayinku. Wallahi tun da talakawa sun ka fara gane yancin kansu, in kuna yi ma talakawa aiki ku yi musu. Wallahi in ba ku yi musu, zauna da a zo babu abin mamaki ba. Yadda ainihin Buhari ya ci zaɓe. Kun san Buhari ba kuɗi ya bai ba. To zaɓen Ahmad Ali ba na kuɗi na ba. Don mace aka ba turmin atamfa, a ba ta waya, a ba ta kula, amma ta zo ta dafa ma Ahmad Ali. Suna da yawa. A ba su kuɗin amma kuma su zo su ƙi zaɓensu. Don sun gane ‘yancin kansu. Ko gobe kun ka samu mutumin banza ko ina yake, to ga ku zaɓe shi ku, amma kuɗi ya ba ku amshi abin ku, dama haƙƙin ku ne aka hana ku. A to mutumin da ya zauna shekara 8 ya danne maka haƙƙi, yanzu ɗaya rana ya zo ya maka amfanin da bai hi 20,000 ko 10,000 ba, don ya samu dama akan wasu shekara 4 masu zuwa ko shekara 7, 8 masu zuwa. In ka koma ba ka koma wawa ba kenan, takwali ba. Annabi ya karantar da mutane duniya da lahira. Duniya annabi ya karantar, ya karantar da lahira, ya faɗa maka yadda za ka rayuwarka mai kyau. Annabi ya ce la yuldagul mu'minu fil juhri marratayn. Ai wannan abu magana ce ta annabi. Kun sa annabi an bashi jawami'ul kalimi, magana guda ƴar kaɗan sai ta tara ma'anoni da yawa. Yanzu ya rage gare ka kai ta fassara. Annabi ya ce ba a cizon mumini cikin rame so biyu. To kai ka fassara. Wani ya cuce ka kuma ya dawo ya lallabe ka kuma ka koma yarda da shi ya cuce ka. Ka bi magana annabi? Ba ka bi ba. Gobe ya zo, oh, za dai mun dai can dai mun, kuma ba gyara zai yi ba. Kuma alhamdulillahi yanzu an hurce lokacin da wani zai tahiya ya zube da alkyabba yana kuka a ruha mai asiri. Ka tahi ka zube da alkyabba ƙato kana cewa a ruha ma asiri kana kuka. Yanzu kukan bai baka nasara. In kana iyawa ka koki cikinka gaba ɗaya na banza na. Ba wancan karo haka suka yi ba? Wani zo ya faɗi da alkyabba yana kuka, wai a ruha ma, sai a ruha ma gidan shehu asiri. Gidan shehun wa? Ba gidan shehu ba, gidanka dai kai azalimi. Kun taba ganin sadda gidan shehu ya wulaƙanta kamar wanga karo? Kun taba ganin an jehi gidan shehu in ba wanga karo ba? Da ya samu ɗan gori ba mai jama uwa ta jifa. Gidan shehu ɗan gori ba ya samu. Ai sadda yana gidan shehu na ƙwarai mutanen kirki na riƙe da shi. Ai ba ai ma gidan wulakanci ba. Yanzu ko shi ya ja wulaƙanta. Allah ka canza, Allah ka canza ma shehu gidan shehu, Allah ka canza mai mabiya. Allah ka kawo ma gidan shehu mutumin kirki. Gidan shehu Allah ka kawo mai mutumin kirki. Allah ka jaye mu ga nawagatan kuɓa daga gidan shehu. Allah ka share muna waɗanga ƙazamu da gidan shehu. Allah ka tsaftace muna gidan shehu. Ka kawo mai aƙida gidan shehu. Ka kawo mai son sunna gidan shehu. Allah ka gyara gidan shehu, Allah ka musu maida. Waɗanga ƙasƙantattu kan ba komi da suka jawo ma gidan shehu in ba bakin jini ba. Allah shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن أول ما يجب على الإنسان تصحيح إيمانه وعقيدته. عباد الله، إنه لا يصح إيمان العبد إلا بتطهير قلبه من التعلق بغير الله سبحانه وتعالى وتسليمها إلى الله. ومما يبطل الإيمان تعظيم القبور والوقوف عندها والمجاورة وتعليق الستور عليها كأنها بيت الله المحرم. فإن نفس بناء المسجد عليه منهي عنه باتفاق الأمة، محرم بدلالة السنة، فكيف بالوقوف فيه كأنه المسجد الحرام؟ بل عند بعضهم الوقوف فيه أحب إليه من الوقوف في المسجد الحرام، إذ من الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. بل حرمة ذلك المسجد المبني على القبر أعظم عند القبوريين من حرمة بيوت الله التي أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن من الناس من يعتقد أن زيارة المشاهد التي على القبور أفضل من حج البيت الحرام، ويسمي زيارتها الحج الأكبر. ومن الناس من يرى أن السفر لزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم أفضل من حج البيت الحرام. عباد الله، إن هؤلاء الجهال لم يعلموا مقصود الزيارة، ولو علموا أن مقصود الزيارة هو عبادة الله وحده لا شريك له والدعاء لأهل القبور كما يقصد بالصلاة على الميت لزال هذا الشرك. ولهذا تجد كثيرا منهم يسأل الميت كما يسأل ربه. وأعظم من ذلك قصد الدعاء عنده والنذر له أو لسدنته العاكفين عليه، واعتقاد أنه بالنذر له قضيت الحاجة أو كشف عنه البلاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلوا يرحمكم الله.